Masu gabatar da ƙara a Faransa na zargin Elon Musk na amfani da wato ko kuma na ƙarfafa amfani da hotunan batsa na bogi wajen ɗaga darajar kamfaninsa. Ukraine ta ƙaddamar da ɗaruruwan hare-haren jirage marasa matuƙa a Rasha. Shugabannin ƙasashen Kenya da Uganda na shirin ganawa kan haɗa wato layin dogo tsakanin ƙasashen biyu. Masu gabatar da ƙara a Faransa sun ce sun jawo hankalin hukumomin Amurka kan zargin da suke wa hamshakin attajiran nan na duniya kuma gwani a fannin fasahar zamani Elon Musk na ƙarfafa amfani da hotunan batsa na mutanen da aka ƙirƙira da AI a manhajar X domin ƙarfafa ko kuma ɗaga darajar kamfaninsa. A cewar wasu wato masu gabatar da ƙaran, an yi hakan ne domin ɗaga darajar kamfanin gabanin fitar da sunayen ko kuma jerin sunayen kasuwanni na hannun jari a watan Yunin wannan shekarar, inda ake sa ran haɗaka tsakanin kamfanonin SpaceX da XAI. Jami'ai na Rasha sun ce sun miƙa fargabarsu ga sashen shari'a na Amurka. Su ma dai ƙasashen Birtaniya da Turai na bincike kan lamarin, inda suka nuna damuwa kan ƙirƙirar hotunan tsiraici na bogi na mata da ƙananan yara ta hanyar amfani da fasahar ƙirƙira ta manhajar. Tun dai a shekarar da ta gabata ce Faransa ke bincike kan X da aka fi sani da Twitter a baya, inda a wancan lokacin wato ake zargin ko ana amfani da tsarin abubuwan da aka wallafa wajen yin tasiri a siyasar ƙasar. A wani labarin kuma, masu gadin teku a Faransa sun ceto rayukan mutane 78 bayan da injin ɗin kwale-kwalensu ya lalace a yayin da suke yunkurin tsallakawa zuwa Belgium. Hukumar kula da tekun Faransa ta ce ta aiki da jiragen ruwa da dama a ranar Juma'a bayan da ta samu rahotannin wasu kwale-kwale da aka ko kuma da ke ɗauke da bakin haure suka sun tashi. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata an ceto wasu mutum 25 da suka ɗauki hanyar shiga Birtaniya ta barauniyar hanya. Alƙalma na nuni da cewa a wannan shekarar ta 2026 mutane kimanin 4,000 ne wato suka shiga Birtaniya ta kwale-kwale. Hakan na zuwa ne yayin da shugaban ma'aikatar kula da iyakokin ƙasar ke shirin yin murabus a ƙarshen watan Maris ɗin nan sakamakon yadda ƙananan kwale-kwale suke ci gaba da tsallakawa domin shiga ƙasar. Ma'aikatan tsaron Rasha ta ce Ukraine ta harba mata jirage marasa matuƙa kimanin 280 a cikin dare. Gwamnan yankin Rostov ya ce an kakkaɓo jirage 90 a kudancin yankin, yayin da kuma magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an kakkaɓo wasu 27 da aka harba su zuwa babban birnin ƙasar. Sai dai kuma yankin ko kuma gwamnan yankin Saratov ya ce mutane biyu sun jikkata a harin jiragen da ya lalata gidaje da dama a kudu maso yammacin yankin. Ana dai ko kuma ana dai sa ran masu tattaunawa na Ukraine da Amurka kan kawo ƙarshen yaƙin su gana a wannan Asabar ɗin, a cewar shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine. A cewar Kyiv za ta nemi ƙarin haske daga jami'an Amurka a zaman tattaunawa na kwanaki 3 da Rasha da aka ɗage a watan da ya gabata sakamakon rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan India Narendra Modi ya ce ya gana da shugaban ƙasar Iran wato a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Modi ya yi tar a hare-hare kan gine-gine masu mahimmanci a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da kuma ya ƙara jaddada mahimmancin buɗe hanyoyin jiragen ruwa da kuma tabbatar da tsaron su. Shugaban ya kuma miƙa godiyarsa ga Iran na goyon bayan da take ci gaba da bayarwa wajen tabbatar da tsaron Indiyawa da ke ƙasar ta Iran. A wannan Asabar ɗin ce shugabannin ƙasashen Kenya da Uganda za su gana akan iyakar ƙasashen biyu domin tattaunawa kan ƙara faɗaɗa aikin gina layin dogo da aka samu tsaiko na tsawon shekaru, wanda hakan ya haifar wa Kenya tarin bashi. An dai fara aikin gina layin dogon ne daga shekarar 2013 zuwa shekarar 2019 bisa tallafin China, layin da ya haɗa birnin Mombasa da Nairobi. Hakan ya haifar wa ƙasar Kenya biyan dala biliyan 1 a duk shekara domin biyan bashi. Gwamnatin Kenya ta kuma ce ta yi asarar dala miliyan 260 wajen biyan tara na rashin biyan bashin akan lokaci. Tunda dai aka fara shirya wato tun da fari an shirya tsawaita wato layin dogon zuwa Uganda, sai dai kuma ƙasar China ta dakatar da bayar da bashin.
A yanzu haka ana sa ran aikin dogon ya kai iyakar ƙasashen wato zuwa watan Yunin shekarar 2027 idan al'amura suka tafi yadda aka tsara. Gwamna ko kuma gwamnatin William Ruto ta ce gwamnati ta tsara yadda za a ci gaba da samun kuɗaɗen da za a ci gaba da yin aikin, inda ta shirya samun kuɗaɗen daga kuɗin fito na dakon kaya tare da kaucewa cin bashi kai tsaye daga China. To labaran duniyan kenan zagaye na farko, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Jama'a masu sauraron mu a wannan shiri, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri da ke duba batutuwan da suka shafi saye da sayarwa da kuma halin da masana'antu ke ciki. Kuma a yau za mu je ƙasar Senegal, inda albarkatun kifi ke ci gaba da raguwa sakamakon kamun kifi fiye da kima da matsalar sauyin yanayi da haƙo fetur da iskar gas a ƙasar. Sai dai masu ruwa da tsaki suka ce harkar kamun kifi ta kasance ingantaccen tushen samar da aikin yi tare da ba da gudunmawar kusan kashi 3.2 na bunƙasar tattalin arzikin Senegal. Sai ku biyo mu don jin ƙarin bayani bisa jagorancin ni Muhammad Awal Balarabe. Madalla. Senegal ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke tunƙaho da kamun kifi tun iyaye da kakanni. Amma kuma ayyukan haƙo man fetur da iskar gas da matsalar sauyin yanayi suna kawo cikas ga sana'ar kamun kifin. Amma kuma abin da ya fi ciwa Abubakar da ke kamun kifi a garin Tiyaroy tuwo a ƙwarya shine amfani da manyan jiragen ruwa da masunta na Turai ke yi a zamanance, lamarin da ke sa masunta yin hijira saboda rashin aikin yi.
Ndax tey ji bu doon ak bateau yi ñun duñ sonn si géej gi, duñ sonn.
Idan ba don waɗannan manyan jiragen kamun kifi da ke bayana ba, da za mu iya kama kifi mai yawa, kuma mu yi rayuwa mai kyau a ƙarƙashin wannan sana'a. Amma saboda waɗannan jiragen ruwa, muna ta fama da ƙarancin kifi. A 'yan shekarun baya, da ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma muke zuwa teku, amma yanzu muna dawowa da wuri saboda babu isasshen kifi. Wasu lokuta muna dawowa ba tare da samun komai ba.
Ndax li nga daan jàpp gisatoo ko fi, ay benn benn naa fi am.
Masuntan Senegal sama da 8,500 ne suka kaurace wa sana'o'insu a baya-bayan nan, inda wasu suka tsallaka Turai ta barauniyar hanya. Saboda haka ne Basiru Diyara, malami a jami'ar Cheikh Anta Diop da ke Dakar, ya dukufa wajen yaƙi da kamun kifi ba bisa ka'ida ba, inda ya ce sana'o'in da suka jibanci kamun kifi na iya bacewa, matuƙar dai ba a magance ƙalubalen gurɓacewar kogi ba.
Des puits de pétrole ou des puits de gaz, rien ne garantit à 100% qu'il
A rijiyoyin mai ko iskar gas babu tabbacin 100% cewa ba za a samu gurɓatan muhalli ba, kuma ana iya ganin tasirin wannan matsala a zahiri, musamman ma a matakin samar da abinci, lamarin da ka iya haifar da ƙalubale. Kuma waɗannan matsaloli na iya shafar rayuwar manyan kifaye, musamman ma ga masu sana'ar kamun kifi a gargajiyance.
Notamment les poissons qui sont ciblés par la pêche artisanale.
Raguwar kifi a teku bai zo da mamaki ba, a cewar Ibrahim Marba, mai kula da hukumar kamun kifi ta Senegal, wanda ya kira da a yi la'akari da ƙalubale da masunta ke fuskanta a yankin Gore wajen magance wannan matsala.
Cet espace qu'ils ont utilisé, la couleur de l'eau va sûrement changer. Il y a aussi
Tabbas launin ruwa zai canza a yankin da masunta suke, sannan akwai matsalar hayaniya saboda yawan amfani da injina. Na biyu, duk waɗannan ayyukan haƙo mai da iskar gas na gudana ne a inda ake kamun kifi, kuma an hana kamun kifi a kilomita 1 daga wuraren da ake waɗannan ayyuka. Wannan yana da tasiri sosai. Manufarmu ita ce mu yi tunani game da makomar masunta, saboda ana fama da ƙarancin kifi. Wannan na tilastawa masunta zuwa ko'ina don nemo su, ko da kuwa kifayen na ƙasan dandamalin haƙo mai ne, wannan kuwa haɗari ne.
Au fond de ces plateformes, ils vont aller là-bas pour les chercher. Et ça, c'est un danger.
Ana fitar da kashi 10% daga cikin 100 na kifin da ake kamawa a Senegal zuwa ƙasashen ƙetare. To amma ta yaya sauyin yanayi ke iya zama koma baya a harkar kamun kifi a Senegal, duba da cewa wannan matsala ta zama tamkar ruwan dare a ƙasar? Ibrahim Yunusa, mai rajin kare muhalli a Macina ta jihar Yoban, Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar NCAIC da ke wayar da kai kan matsalar sauyin yanayi, ya amsa wannan tambayar.
Duniyarmu tana kan canjawa, kuma haka sauran halittu suna kan Fuskantar barazana. To kifi da kake bayani shi ma halitta ne, ɗaya daga cikin halittun da muke da su a duniya. Kuma akwai hasashe da alƙaluma da ya nuna cewa halittu suna ƙarewa. To kifi yana daga ciki. To duk a yayin da yanayi ya gurɓata, aka samu iskan gas dalilin haƙo su man fetur, akan yi releasing wannan gases ɗin. Gases ɗin nan kuma sukan je su rage wannan biological oxygen demand ɗin da yake cikin ruwa. Su kuma wannan halittun da suke cikin ruwa sai ka ga suna samun barazana, suna mutuwa, suna tafiya extinction.
To yanzu akwai wata hanya ne da za a iya bi wajen ganin cewa an shawo kan wannan matsalar ɗin har su masunta sun sami kifi bila adadin da suke dogaro a kai wajen samun kuɗin shiga a nan gaba a Senegal?
Ai ba a Senegal kaɗai ba, yanzu maganan na duniya ake. Saboda wannan haƙo man fetur ɗin ba wai arziki ba ne, masifa ne a mahangan duniya yanzu haka halin da ake ciki kenan. Saboda yana daga cikin manyan alƙalamin farko kenan da yake jawo canjin yanayi.
Kamun kifi a gargajiyance yana gudana ne a tsakanin al'ummomi da ke bakin teku, kuma masana'antar na zama wani ginshiƙin tattalin arziki, inda take ba da gudunmawar fiye da kashi 3 daga cikin 100 na bunƙasar tattalin arziki na ƙasar Senegal. Basiru Diyara ya jaddada buƙatar yin gaskiya da adalci a harkokin albarkatun kamun kifi da masana'antun haƙo man fetur da iskar gas a ƙasar.
Que ce soit dans les industries extractives, mais que ce soit dans le niveau de la pêche,
Ya Allah ga masana'antun haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa ko kuma na kamun kifi, mu yi aiki cikin gaskiya da adalci don iyakance aikin kowa da wanda ya kamata ya aikin, da inda ake yin aikin, kuma wane ne yake amfana da shi. Mu fito da komai fili ƙarara don gano giɓin da ake da shi domin lalubo mafita. Shin kuɗi zai ba mu damar riƙe kanmu a cikin al'ummomin da abin ya shafa? Tunda an ce albarkatun ƙasa mallakin gwamnati ne?
Amma wasu masana tattalin arziki irin su Saidina Umar Sai na ganin cewa bai kamata tasirin gurɓata muhalli a harkar kamun kifi ya rufe ribar da ake samu a fannin tattalin arziki ba, musamman ma dai a fannin makamashin iskar gas. A cewar Sadi, waɗannan albarkatu za su iya taka muhimmiyar rawa wajen ciyar da tattalin arzikin ƙasar Senegal gaba.
Il faut expliquer que le secteur des hydrocarbures a un potentiel.
Dole ne a bayyana cewa fannin makamashin na zama ginshiƙi na kawo sauyi. Hakika, iskar gas da man fetur babu makawa suna da tasiri akan bunƙasa tattalin arziki a cewar Bankin Duniya, inda samar da iskar gas na iya ƙara kaso 1 zuwa kaso 2 na ci gaban arziki a farkon shekarar 2025. Sannan ana iya samun kuɗaɗen shiga da suka kai dala biliyan 1.5 kowace shekara.
Cela pourrait générer 1,5 milliard de dollars par an à partir de 2027.
To me mafita game da sana'ar kamun kifi a Senegal kasancewa tana fuskantar ƙalubale? Ibrahim Yunusa, shugaban ƙungiyar NCACI da ke kare muhalli a jihar Yoben, Najeriya, ya ce akwai buƙatar masunta su canza salon kamun ludayinsu.
Da yake bakin ruwa ka san akwai albarka da yawa. So za su iya su yi noman rani, za su iya su yi shuke-shuke na wayansu tsirrai da za su iya su ba su kuɗi. Kaga dogaro da kifin zai ke raguwa, indai har ba wai an katse wannan tono man fetur ba ne.
Dama dai sabon hasashen tattalin arziki na Asusun Lamuni na Duniya ya sanya Senegal a jerin ƙasashe masu ci gaban arziki na nahiyar Afirka, inda ake sa ran bunƙasarta za ta kai kashi 8.4 a shekara ta 2025. Sama da mutane 550,000 ne ke samun abin sawa a bakin salati a ƙarƙashin kamun kifi a ƙasar Senegal da ke yammacin Afirka. To masu sauraron mu, a nan ne za mu dasa aya a wannan shiri na ciniki da masana'antu. A madadin kowa da kowa na nan DW Hausa.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
Mai sauraro, sannunmu da sake saduwa da kai a daidai wannan lokaci. Isa Usman Jalo ne ke marabtanka a cikin wani sabon shirin. Shiri da ke duba lamura da suka shafi saye da sayarwa ta ɓangaren kasuwanci ko kuma ƙananan sana'o'i.
Kifin 7,000 ne. Ba ragi. Ragin ci 6,500 ne. A'a, to kifi yayi kyau. Nawa ne naki Sayar min wannan. Ki ka 6,000. Ki sa min wannan a leda. Wannan fa nawa ne manya manyan nan? 50,000 50 ne. 50,000.
A wannan makon shirin ya yada zango a babban birnin garin Jalingo, fadar mulkin gwamnatin jihar Taraba da ke yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Kasuwancin kifi harka ce da ke tada komudar tattalin arziki wajen samar da abun dogaro. Harkan kamun kifi ko kasuwanci ɗaya ne daga cikin manyan harkoki da al'ummar jihar Taraba suka ba da ƙarfi, walau ko yawan tafkuna da koguna da jihar ke da shi, ga kuma albarkatun ruwa a kowane yanki na jihar. Hada-hadar kasuwancin kifi ciki da wajen jihar har ma da ketaren ƙasa, masu saye ko sayarwa daga Nijar da Kamaru da kuma Chad. Sai dai a kakar bana kifin ya fito ne da tsada, walau don hawawan farashin kayan masarufi da man fetur. Bari mu leka kasuwar.
Sai nawa za sai min da su?
Ka ba da 50,000, nawa ka siya?
Zan ba da 30,000.
30? Ka ƙara kaɗan mana, mai ya tsada wallahi, da ko ƙari.
Ba da ma zan ƙara ɗan 2,000 a kai.
Ka siya da biyar a wuce gurin kawai.
Wa na siya.
An sayar maka.
Sai da sayarwa na kifin na ƙara haɓakar tattalin arziki da ke sa ɗimbin matasa rungumar harkar, walau don ƙarancin faɗuwa ko kuma riba. Febo Aro wata 'yar kasuwa ce.
Muna siyan kifin ne daga Abawa Allo da Kunini da Maraneo.
Kwando nawa ko mota nawa kike siya?
Muna iya siyan shi kamar a irin su kwando huɗu, kwando uku hakan nan, bisa inda ya kama. Da gaskiya yana taimakon mu kan muna iya samu mu dan biya buƙata, mu siya abinci, mu biya kuɗin makarantar yara.
Kamar yadda ake samun ɗanyen kifi ko kyafefe wato banda daga dajin kifi ko kauyuka, hakanan 'yan kasuwan kifi ke sallakowa daga wasu jihohi ya zuwa jihar Taraba domin siyan kifin. Maryam Moses.
Daga Jos na taso, ina saya kwando-kwando, kuma gaskiya kifi ya yi kyau a Taraba nan. Gaskiya akwai kifi, amma damuwar mu yanzu kuɗin mota ya karu saboda mai ya yi tsada.
Kasuwa alhamdulillah, kifi gashi nan kashin karfasa naira 10,000 10,000, rago ruwa naira 9,000 9, sai kuma akwai babban mari shi kuma naira 50,000 wanda kake so.
Wancan nake kallo, wancan babban nawa ne shi?
Amma wancan mari ne naira 50,000 ne.
Nawa ne gaskiyarsa?
Iya sauƙinsa dan ya saya maka shi 45.
Daga kifin mu ganin girman shi.
Ka gani?
To na ƙara maka 2,000, 37.
Ka saya da takwas.
1,000 tsakanin mu ba zai yi abin nan ba, na cika ƙara min shi kai.
An sayar ma.
Sunana Umar Usman, mai sai da kifi a Jalingo Magwe bus stop. Na kai shekara 35 ina sai da busasshen kifi. Ba abun da Ubangiji bai mini ba ina rufin asiri.
Ya Allah, ci wanne kake so? Giwaye ne, suna da farashi mai sauƙi yanzu. Kaga kaman wannan giwan a da ina karɓan 100,000, 80,000, amma 75,000 zan bar maka ne. Nawa ka rage a ciki?
A rage 5,000.
Alhaji, ka sa min 3,000.
Aya guda biyu ba mana.
Na sayar maka.
Kifin daga ina ake samu?
Wannan kifin ana samo shi ne daga Mutum Biyu, Ibbi, daga Sulau, Kwatan Taru, Kambari, duka guda ake shigo da irin manya-manyan kifin nan.
Ɗanlamin Isa babban ɗan kasuwa ne kuma ɗan gado ne a harkar da ke hada-hadar kasuwancin tsakanin jihar Taraba da kuma sauran jihohi a faɗin Najeriya.
To kamar wannan jini a jejin ana samun shi 7,000, 8,000. Kamar wayannan tarwada, ragoro ana samun su 5,000, 4,000. Mu kuma muna iya sayarwa 10,000, 12,000, da kasuwa ma 15 ana siya.
Ko me yasa?
Akwai expenses da yawa. Muna shan mai jarka biyu, 30 30 liter nan da bakin mai za a sha a jirgin ruwa tukunna, banda na moto. Sai muna expenses 90,000 kafin nan.
Idan ka sayo wani kifi da yawa, kana iya sallaka da kifin zuwa wani jiha?
Kai wasan time suna iya muna kawo Abuja. Mun sa musu kankara mu yi nashi zuwa Abuja. Muna da customers Abuja din.
Manyan kifin nan ana iya samu daga wasu jihohi?
Muna iya samu a Adamawa, ba wasu jihohi ba, har wani country muna iya kawowa daga Nijar.
Kowane mataki na rayuwa wajibi ne a samu shugabanci. Usman Memuri, shugaban 'yan kasuwan kifi a jihar Taraba, ya ce akwai ɗimbin 'yan kasuwa.